La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Za mu ɗan waiwayi baya domin jin tarihin Fadila. Fadila Sabitu Umar shine asalin sunanta, haifaffiyar garin Gombe ce cikin yankin Yamaltu Deba a yaren Tera. Haka ta kasance ɗiya ta huɗu a zuri'ar Alhaji Sabitu Umar Mai Hula. Hajiya Aziza Sabitu Umar Mai Hula ita ce mahaifiyar Fadila, kuma ita ce mace ta biyu a wurin mahaifin Fadila. Allah ya azurta ta da yara ɗai-ɗai har huɗu, kasancewar uwar gidan Alhaji Sabitu Umar Mai Hula Allah bai albarkace ta da arzikin 'ya'ya ba. Kusan shekaru 25 da aurensu. Wannan dalili ya sa Alhaji Sabitu Mai Hula tuntuɓar uwar gidan nasa mai suna Hajiya Safinatu akan ta bashi shawara abin da ya dace, sakamakon kunji kunji da 'yan uwansa ke yi a kanta na ta zama juya ba ta haihuwa. Da fari shawara ƙara aure ta bashi, amma sai ya tubure, don haka ta rabu da shi har lokacin da abin ya yi tsamari, duk da kuwa akwai alaƙa ta jini tsakanin Alhaji Sabitu Mai Hula da uwar gidansa Hajiya Safinatu. Dan mahaifin Alhaji Sabitu Mai Hula da mahaifin Hajiya Safinatu uwa ɗaya uba ɗaya ne. A inda mahaifin Alhaji Sabitu Mai Hula ya kasance babba, sai mahaifin Hajiya Safinatu mai biye masa. Dama iyakansu kenan su biyu. Ganin ba su da wani yawa, su biyu ne kaɗai, sai ya sa suka yi shawarar me zai hana su haɗa 'ya'yansu aure in Allah ya nufa sun haifi mabambantan jinsi, wato mace da namiji. Sana'ar hula shine ainihin hanyar arzikinsu, don a cikinta suka taso, wato shi sana'ar hular. Don haka sai suka ga duk da a zamaninsu akwai boko, sukan haɗa da karatun bokon, sannan in sun dawo su tafi kasuwa wurin sana'ar iyayen nasu. A haka dai har mahaifin Alhaji Sabitu Mai Hula da mahaifin Hajiya Safinatu suka kai munzalin aure, aka musu auren gida, duk da dai cikin dangin abokan mahaifinsu, kuma a nan cikin Gomben suke kuma suke rayuwarsu. Da yake sun samu ilimin zamani, sai suka bunƙasa nasu kasuwancin, suka koyo sabbin samfurin sarrafa huluna irin na zamani. A haka dai har Allah ya azurta mahaifin Alhaji Sabitu Mai Hula da samun ƙaruwar shi, a inda bayan kamar shekaru 9 shi ma ƙanin mahaifin Alhaji Sabitu Mai Hula ya samu ƙaruwar ɗiya mace, a inda aka saka mata suna Safinatu. Tun daga kansu ba a kuma haihuwa ba sai bayan shekaru da dama, inda aka musu ƙanne bibbiyu, maza biyu mata biyu, aka sami mixed gender a kowane gida. Tun suna yaran iyayensu suka dage don ganin sun shaƙu da juna, kuma ƙaunar dangantakar jininsu ya faɗaɗa fiye da mere blood bonds. Hakan ya faru don suna girma suna daɗa wayo haɗe da karatu, shaƙuwarsu na ƙarfafa. Da yardar Allah duk suka sami ingancin rayuwa, sun samu karatun boko da na Arabi daidai gwargwado, don har sai da Alhaji Sabitu Umar Mai Hula ya kai matakin karatun digiri a fannin kasuwanci a Gombe State University. Ita kuma ƙanwarsa Hajiya Safinatu ta yi attending wani State Polytechnic a Bajoga na Kayi, inda ta karanci mass communication. Gata iyayen nasu suka musu bayan kammala karatun nasu, aka samar musu da abin dogaro da kai, dan shi Alhaji Sabitu Mai Hula ya kwana biyu da fara kasuwancin a babban shagon da mahaifinsa ya buɗe masa, kuma alhamdulillah komai na tafiya yadda ya kamata. Haka bayan kammala karatun Hajiya Safinatu, ita ma aka nemo mata aiki a wani gidan rediyo ta kama aiki. Ba jimawa aka fito da batun aure haɗe da saka lokaci ƙanƙani, wata 2 aka saka aka yi musu aure. Kuma ya yi daidai da lokacin tafiya aikin hajji, don haka bayan bikin nasu suka tafi aikin hajji. Rayuwarsu na kan tafiya, yana nasa kasuwancin, tana nata aikin. Abu kamar wasa, tun ana saka rai har abin ya faskara ya kai an fara cece kuce akan rashin haihuwar Hajiya Safinatu. Don haka mahaifiyarta ta rinka bata haƙuri akan ta toshe kunnuwanta ta rufe idanunta, wata ran dai da rai da rabo Allah sai ya albarkace ta da ƙaruwar. To tun bayan wannan ba a kuma tayar da zancen ba, sai bayan wasu shekaru ƙannen shi Alhaji Sabitin suka kuma taso ta a gaba, yaran da take ganin su kamar nata ƙannen, amma haka shi namijin da yake karatu a uni da ita ƙanwarsa da aka ma auren wuri, dan tana kammala secondary school aka mata aure, sai a gidan mijinta ta ci gaba. To ita Allah ya bata 'ya'ya biyu. Haka suke haɗuwa su zazzaga ma Hajiya Safinatu buhun rashin mutuncin su, sai dai ta yi kuka. Ko mijin nata ya yi faɗa a banza, don bayan kwana 2 sai sun dawo, ba daga gun kowa suke samun goyon baya ba sai daga gun mahaifiyarsu, don ita ma wai ta gaji, so take daga jikokinta. Duk wasu dangantaka da alaƙar da ke tsakanin su ta saka ƙafa ta shure. 'Yan uwanta na gidan iyayenta suka taso Hajiya Safinatu a gaba akan lallai lallai ko ta haihu ko ta bar musu kurwar ɗa ya ƙara aure. Duk wannan abun bai taɓa Ɓata ma Hajiya Safinatu rai ba irin na ranar da suka mata gorin haihuwa, sannan suka ɗora da yi mata laƙanin mayya mai hana ci gaban arziki. Wannan dalili ya sa da ya zo mata batun shawarar da yake nema daga gare ta, bata yi nauyin baki ba ta ce mai ya ƙara aure. To ko da ya ƙi yarda daga baya, haka ta bi shi tana ta kuka da roƙonsa akan ya yarda ya yi, ko za ta samu sassaucin baƙin cikin da take kwasa a gun 'yan uwansa. Tunda su kansu iyaye mazan sun yi maganar har sun gaji, amma kamar shan ruwa. Haka mahaifiyar Alhaji Sabitu za ta murza wa idanunta toka akan ita dai haihuwa take son don ta ga 'yan jikokinta. A taƙaice sai da Alhaji Sabitu Umar Mai Hula ya ja lokaci wai don kar ran Hajiya Safinatu ya ɓaci in ya yi aure. Ta ga kamar bai yarda ya taya ta karɓar ƙaddarar ta ba. Tukunna ya auren nan ma dai da auren bai wuce watanni 5 ba. Kuma shi ma haɗin haɗi ne, ƙanwar abokinsa na kasuwanci shi ya haɗa su har Allah ya nufa aka yi auren. Ko da Aziza ta zo gidan, bata taɓa yarda ta ɗau ɗabi'un da ake ɗora ta a kai ba daga gun 'yan uwan mijin nata don ta rinƙa musguna Hajiya Safinatu. Don ita dai tana da wayo kuma tana da ilimi saboda COE na Billiri ta yi attending, tana koyarwa a wani secondary school, don haka wayayyiya ce, ta san kafin ta samu zuciyar mijin nata sai ta sha fama, amma abin ya zo mata da sauƙi don ta gano irin kyakkyawar so da ƙaunar da yake wa uwar gidansa kuma 'yar uwarsa Hajiya Safinatu. Don haka sai ta yi kusanci sosai da Hajiya Safinatu don ba ta ɗaukar ta a matsayin kishiya saboda ta girme mata ba kusa ba. Yaya babba take kiranta, yayin da ita kuma ke kiranta da Hajiya ƙarama. Haka suke zaune ƙalau, ko an zo an tunzura Aziza an tafi, a nan take barin batun nasu ta ci gaba da normal mu'amalarta da Hajiya Safinatu. Wannan kawaici da kara ya sa Hajiya Safinatu ke jin Aziza a zuciyarta sosai. To bata nuna mata bambanci ba, don haka suka yi zaman su lafiya ƙalau. Allah da ikonsa, shekara na zagayowa Aziza ta haifi ɗa namiji, wanda tun a ranar aka rinƙa yada maganganu akan Hajiya Safinatu, har zuga Aziza suke akan kar ta yarda Hajiya Safinatu ta raɓi abin da ta haifa dan baƙin jini gare ta. Ita dai jin su take dan ganin in har za su iya murza ido su ma nasu jinin, ita ma wata ran in ƙaddara ta sauko a kanta haka za a mata kofin haka. Wani gagarumin abu Hajiya ƙarama wato Aziza ta yi a gidan Alhaji Sabitu Umar Mai Hula wanda danginsa ba su so ba, wato damƙa ma Hajiya Safinatu ɗan da ta haifa na fari mai suna Abdulhakam halas akan ko bayan ya girma ba ta yarda ya dawo gare ta ba, kuma ba ita ta haife shi ba. Wannan abu ya ɗaga darajarta a idon mijinta da kuma yayar nata wato Hajiya Safinatu. Ranar sai da Hajiya Safinatu ta yi kukan farin ciki, kuma tun daga ranar rainon Abdulhakam ya koma hannun Hajiya Safinatu, iyakarsa da mahaifiyarsa shayarwa ne har ya kai lokacin yaye, inda hidimarsa duka ya koma ɗakin Hajiya Safinatu. Ko da shekara ta kuma zagayowa haka Hajiya ƙarama ta kuma haihuwar ɗa namiji, daga nan ta ci gaba da haihuwa har sai da ta yi uku bayan Abdulhakam, sannan haihuwar ya dakata. Abdulbasit shine na biyu, Bashir mai sunan mahaifin Alhaji Sabitu shine na uku, sai Auta Fadila. Wani abu da Hajiya ƙarama ta lura da shi shine yadda Hajiya Safinatu ke kula da Fadila, kamar ma har kular ta zarce wacce aka ba yayanta Abdulhakam lokacin yana kamarta. Bata yi shawara da kowa ba, ta kwashi kayan Fadila ranar da ta yaye ta, ta dangana ta da ɗakin Hajiya Safinatu akan gata nan ta bar mata ita, ita ma halas malak. Rasa abin yi Hajiya Safinatu ta yi sai kuka da addu'o'i da ta rinka kwarara ma Hajiya ƙarama, don iya ƙarshen kawaici da karamci kenan. Ita kam Hajiya ƙarama nuna mata ta yi ai ita babarsu ce, ko tana nan ko bata nan ita ce dolen su, don a matsayin mahaifiyarsu take. Still nan ma rainon Fadila ya dawo gurin Hajiya Safinatu, yayin da Abdulhakam ya taso da belief ɗin Hajiya Safinatu ce mahaifiyarsa, yayin da Hajiya ƙarama kuma ya ɗauke ta a matsayin step mom ɗinsa, dan da mama suke kiran Hajiya ƙarama, yayin da Hajiya Safinatu kuma suke bata matsayinta na ƙanwar mahaifinsu, wato baba, haka suke kiranta. Sumul rayuwarsu ke tafiya daidai, ga tarbiyya ga ilimi da wayo. Fadila da Abdulhakam suka taso ɗaki ɗaya, Abdulbasit da Bashir kuma suka taso ɗaki ɗaya. Babu raini, na ƙasa yana ba na sama mutuncinsa. Da haka mahaifinsa Alhaji Sabitu Umar Mai Hula ya tabbatar 'ya'yansa sun ƙoshi da karatun addini da na zamani. Duk karatun zamani suka yi shi. Abdulhakam fannin kasuwanci ya karanta irin na mahaifinsa, but bambancin shine nasa a national and international business yake gida da ƙetare. Abdulbasit kuma mass communication ya karanta irin na Hajiya Safinatu, kuma wannan ita ta samar mai aiki nan ma'aikatarsu da ta bunƙasa ake yin Boss Audio Visual Program and Broadcast. Bashir kuma accounting ya karanta, kuma shi ma Allah ya taimaka ya samu aiki da Diamond Access Bank.
Ita kuwa Auta Fadila ta ce san babu abin da ta ji ta gani kamar ta karanci Food and Home Management. Dan akan wannan karatu nata na ƙudura sai da aka samu saɓani tsakanin Alhaji Sabitu da Hajiya Safinatu, dan sam ya ce bai yarda ta tafi wata ƙasar duniya da sunan karatu ba, ai 'yan uwanta a nan ƙasar suka yi nasu. Don haka dole ita ma a nan za ta zauna ta yi. Ita kuma Hajiya Safinatu ta ce Allah ya kashe ta sai Fadila ta fita zuwa ƙasar da take so. Sai da aka kai ruwa rana, don tun Hajiya Ƙarama na zuba musu ido har dai ta shigo akan duk dai su yi haƙuri, ita dai bata ga wani abin kace na ce ba a zancen nan, tunda dai Hajiya Safinatu ta ce sai Fadila ta fita, to shi Alhaji Sabitin ya amince mana, tunda ba za ta cutar da 'yar da ta haifa ba, saboda har Fadila tunaninta Hajiya Safinatu ce mahaifiyarta. Sai kuma daga baya ya amince da Fadila ta tafi ta yi karatu a ƙasar Italy fannin girke-girke. Har Allah ya sa ta kammala ta dawo gida, inda ba jimawa mahaifin nata ya ce ta kawo miji, aure zai mata, don ta girma kuma ta sami ilimin da ya kamata. Duk da tana da burin ɗorawa akan wanda ta yi, amma ta san in ta assasa to allura ce za ta tono garma. Don sai mahaifin nata ya nemi ya hana ta yin aikin ko bayan ta yi auren ne. Shawartawa suka yi ita da mahaifiyarta Hajiya Safinatu, inda ta zayyano mata samarin nata, sai suka zaɓi ɗaya ɗan gidan Yarima maji daɗin garin nasu, wato mijin Fadila Imran, wanda ya kasance cikakken lauya mai zaman kansa. Ba jimawa aka yi batun aure, gidan su Imran suka zo aka yi fixing wedding date watanni 4 masu zuwa. Tun daga lokacin aka hau shirye-shirye, dan ita ce ɗiya ta farko da Alhaji Sabitu Umar Mai Hula ya fara aurarwa. Duk wasu shopping an yi su, kama daga kayan ɗaki, kicin da sauran abubuwa da iyaye ke ma ɗiyarsu in za a aurar da ita. Biki ya zo, aka sha biki, aka ɗauko amarya daga Gombe zuwa Niger State cikin Suleja, kasancewar mijinta Imran Yarima maji daɗi a nan yake aikinsa, sai aka kai ta nan ɗin cikin wani anguwa da ake kira APC Quarters. A ranar da za a tafi da ita ne Hajiya Safinatu ta yi kuka akan Hajiya Ƙarama. Hajiya Safinatu ta yi ta yi akan Hajiya Ƙarama ta bar ta ta sanar da ita Fadila ko ita ɗin wace ce a gare ta, amma sam haka Hajiya Ƙarama ta ce babu ruwanta dan ba ita ta haife ta ba. Iya karamci kenan Hajiya Safinatu ta samu daga gun abokiyar zaman ta Hajiya Aziza. Bayan nasihohi da jan kunne aka ɗau amarya da ƙawayenta haɗe da wasu cikin 'yan uwa aka yo Suleja da ita, inda a nan ta dasa rayuwar aurenta ita da mijinta, don har babban eatery ya buɗe mata inda take running nata business ɗin. At the same time ta sami yardar mijin nata ta koma makaranta, inda ta ƙaro ilimi na musamman a fannin girke-girke da sarrafa abinci. A shekara ta biyu ne ta haifi babban ɗanta da ya ci sunan ƙanin mahaifin Imran da ke nan garin Suleja, kuma kusan rainon Imran ɗin a hannunsa ne, shi da matarsa Fatima da ake kira da Umma Uwale. Daga shi Ubaidillah sai ƙannensa biyu, Aziza da ta ci sunan Hajiya Ƙarama, sai Azma da ta ci sunan Hajiya Safinatu. Abin mamaki wai shine Fadila bata tashi sanin ainihin mahaifiyarta da ta haife ta ba sai da ta haifi Aziza, har aka saka mata sunan ita nan a nata, wai kara ta yi kar a ce ta fara saka sunan mahaifiyar Hajiya Safinatu. Sosai abin ya rikida ta, don kuwa kamar third insertion Hajiya Safinatu ta yi forcing into kan Fadila akan lallai ita uwar goyonta ne ba mahaifiyarta ba, don har mahaifinsu sai da ya saka baki sannan ta gamsu, but kasancewar shaƙuwar bai yi nisa da ƙarfi ba tsakaninta da mahaifiyar nata na asali, wato Hajiya Aziza. Sai kawai ta saka ma ranta Hajiya Ƙarama ce ta haife ta, amma ita mahaifiyarta Hajiya Safinatu ce. Abin duk da ya damu Hajiya Safinatu ganin Fadila ba ta yi wani mugun sabo da mahaifiyarta ba, amma haka Hajiya Ƙarama ta yi calling attention nata akan kar ta yarda ta ɗaga ma kanta hankali, idan in akwai wanda zai damu ita ce, ganin ta mata kyauta amma ta raina, saboda ita gani ta yi kamar rainawa riƙon Fadila Hajiya Safinatu ta yi da bata sanar da ita komai ba, tunda ita dai bata ce a maida mata da 'yar ba. A hankali har Fadila ta saba da Hajiya Ƙarama, don ko bayan haihuwar Azma 'yar shekaru 2.5 ta kai ziyara gida, kuma a ɗakin Hajiya Ƙarama ta ajiye yaron, ita kuma ta tare a ɗakin mahaifiyarta Hajiya Safinatu. Bayan bikinta da shekara 2 babban yayansu Abdulhakam ya yi aure, wanda shi ma bai san cewa Hajiya Ƙarama ce mahaifiyarsa ba. To bayan nasa bikin ne aka yi na ƙannensa yayyen Fadila Abdulbasit da Bashir, kuma duk a gida ɗaya suke da matayensu har shi Abdulhakam ɗin, sai dai da tazara tsakanin apartment ɗin wannan da wannan. Amma ba matsala, rayuwar na tafiya bisa tsari, dan dai duk suna da 'ya'ya biyu, huɗu maza biyu mata, kuma duk sai da aka yi replacing sunayen iyayensu akan yaran nasu. Fadila ce kaɗai ba a mata kwara ba, amma matar babban yaya Abdulhakam na da ciki, kuma ana saka ran in mace ce to sunan Auta Fadila za a saka mata. Fadila na zaman lumana da mijinta.
Sai dai in ya kawo ta fannin iyayensa na nan Suleja waɗanda su suka raine shi, to ba ta sanya, don akwai gagarumin rikici ya wakana a lokacin tana da cikin Little Aziza, wanda ya sa ta tsane su, ta tsani kai 'ya'yanta a gidan. Haka ba ta son alaƙar mijinta da su ya ci gaba, duk da mijin nata ya mata bayanin ba komai, amma haka ta ƙi yarda. Ko gidan ba ta yarda ta tafi sai ya zama dole. Ko menene wannan gagarumin abin da ya faru ya janyo wannan ƙiyayya haka? Ta yaya suka haɗu suka ƙulla alaƙa da aminiyarta Ummita, alaƙa mai ƙarfi haka? Me yasa Fadila ta tsani Asim, mijin aminiyar tata? Duk nan gaba labarin zai warware muku zare da abawa a tsanake kuma a cikin sukuni. To bari mu waiwaya ga Asim. Asim Idris Bahago ainihin sunansa kenan, ya kasance ɗaya tilo a wun iyayensa, duk da an yi wasu kafin shi. Kusan su uku, but Allah bai yi musu tsawon rai bane, sai dai duk Allah ya karɓi abinsa. Ana iya cewa daga kansa iyayensa suka san daɗin haihuwa, shi yasa suka bashi dukkan wata kula da ya dace. Asim ɗa ne da ya fito daga zuri'ar former gwamna na Niger State, wato Architect Idris Adams Bahago, a ƙarƙashin jam'iyyar mai taken APGA, wanda ya ɗau tenuwa biyu yana gudanar da mulkinsa kafin lokacin canji ya zo aka canja shi. Matar Architect Idris Adams Bahago ɗaya ce, Hajiya Sifa'u, wacce ta kasance half Yoruba half Bakatsiniya. Dan maternal side ɗinta Yoruba ne, while paternal side ɗinta ne Katsina. Tun bai da komai suke tare suke soyayya, don ko da batun aure ya taso ta nuna shi take so, sai aka shiga kunji-kunji ta ko'ina akan mai na ƙasa ya ci da zai bayar wa na sama. Baki ɗaya batun ya karaɗe faɗin anguwa akan Sifa'u za ta auri talautacce, wanda ita abin bai taɓa damunta ba don ta san yana da iliminsa, ba ta cire tsammanin zai zamo wani abu. Duk da an san Architect Idris Adam Bahago kusan tun yana yaro a nan unguwa ɗaya suka zauna da matar tasa Sifa'u, wanda duk faɗin tashin karatunsa ta sani, kuma tana ɗaya daga cikin masu ƙarfafa masa gwiwar dagewa da yin karatun, don ta san a halin da suke ciki na nema a lokacin. To matuƙar fa bai da wata kwali babba a hannunsa, ko da mahaifinta ya amince ba lalle bane mahaifiyarta ta amince, kasancewar ta ainihin cikakkiyar Bayarabiya, kuma duk wanda ya san Yarbawa na ainihi ya san su da ilimi, haka suna da son karatu sosai, don sai mace ta kwana biyu bata yi aure ba don neman ilimi. Duk da kuwa kakan sami su da damuwa da aurar da 'ya'yan da zarar 'ya'yan sun fara wuce Munzali, saboda suna ƙoƙarin tafiya bisa tafarkin tsarin addinin mu na mace ta yi aure da wurwuri. Duk cikin gidan su Sifa'u ita kaɗai ce aka rinƙa yi wa kallon wauta akan ta tafi ta zaɓo talaka kuma ɗan matsiyata ta fitar a matsayin mijin aure. Don duk sauran 'yan uwanta mazajensu masu hali ne. Wannan dalili yasa Sifa'u ke matuƙar jin kunyar ɗago maganar mijin nata a lokacin. Dan da zarar ta fara wani magana sai su taso mata, sai ta daina maganar don ba ta son a saka mata ƙiyayyarsa a zuciyarta. A lokacin da mahaifin Sifa'u ya ƙarfafa maganar ta fiddo da miji don a haɗa su su huɗu da suka rage ya aurar. Haka ta ji saukar maganar wani iri, don duk sauran nasu mazajen a shirye suke, ita ce dai nata bai shiryan ba. Da ya zo hira wurinta ta sanar da shi abin da ake ciki. Ya kaɗu sosai, ya yi murna da farin ciki, batuno da ya bai ajiye komai ba, bai ba wani ajiya ba, sai murnar tashi ta koma ciki. Ita ɗin ce dai still ta nuna mai hanya mai ɓullewa, don ita fa mahaifiyarsu na ba al'adarsu muhimmanci, saboda haka ma abin ya juye ita ke yi kamar ita ce mahaifinsu Sifa'u, don al'adun gargajiyar Yoruba take yi da bikin duk yaranta. Shawarar da Sifa'u ta kawo a nan shine za ta ce ba ta buƙatar komai na wani shagalin biki, sannan in batun kuɗi ne kar ya damu, akwai allowance ɗinta da mahaifinta ke ba su every week, to ita ba ta kashewa, tana ta tarawa duk da saboda rana irin ta yau. Ba ƙaramin mamaki ta bashi ba, duba da ganin cewa tun da suke da ita bai taɓa yi mata abin a zo a gani ba, sai dai wanda ba a rasa ba na yau da kullum daidai ƙarfin shi. Godiya ya shiga yi mata, yana yi mata alƙawarurruka akan yadda ta so shi ta ƙaunace shi, to alƙawarinsa gare ta babba ne kuma zai cika mata shi insha Allah. Ko da ya koma gida ya sanar, sai nasa iyayen suka nuna rashin yardarsu, ganin kwata-kwata bai da abin yi a hannu, kuma ko ya yi auren da me zai ciyar da matar, sannan wuyarta a yi auren shekara na zagayowa sai a ce suna, don haka suka nuna rashin amincewarsu. Don bayan ɗakinsa ɗaya da yake da shi a cikin gidansu bai da wani ɗakin. Ya matuƙar shan wahala wurin nuna musu ba komai Allah zai rufe asiri, amma suka ƙi, don sun nuna mai ai yaren Bayarabe miji ke yin duk abubuwan da ya shafi iyayen amarya. Don haka ta ina zai fara? Shi dai ya ce albarkarsu yake nema, don ya zayyana musu duk yadda suka yi da shi da Sifa'u.
Da ƙyar dai suka yarda, inda tun daga rana aka hau shiga da fice, aran cin bashi, duk dan a tara abin auren. Da haka dai shi ma ya hau bige-bige da kwalinsa, amma ya ajiye a gefe ya fanjama sana'o'i kala-kala. Shine kwasar bulo za a yi gini, shine tura baro na kwasar ƙasar yashi, shine aikin dako a kasuwa. Dan an yi magana 3 months aka saka bikin. Ganin babu lokacin selecting abin yi, kawai sai ya haɗa ayyuka daban-daban duk ya zabge saboda wahala. Aka kuma ita kanta Sfa'u ke fuskantar hantara daga gun 'yan uwanta akan za ta auri Bahaushe talaka ɗan dako, ga mahaifiyarta da ke ta mata tuni a kullum akan in har ta yarda da Architect Idris, to ba ƙaramin mummunan tambari za ta bar ma kanta tarihin ahalin gidansu ba da zuri'arsu. Ola Tinubu, Alakija, Olawatosin ba, don su an san su da auren masu kuɗi da shahararrun masu hannu da shuni. Ita duk wannan bai taɓa damunta ba, don haka ta samu mahaifinta don tasu tafi zama ɗaya, kasancewarsa mai sanyin hali. Bata ɓoye mai ba, ta sanar da shi komai da kuma irin taimakon da take so ya ma Architect Idris, don ta san muddin mahaifiyarta ta ji labarin irin alkukin da za a ajiye ta, to tabbas ranar auren za ta tada bala'i, dole a fasa ɗaura auren nan da ita. Mahaifinta ya karɓi tunaninta don dama shi retired bank accountant ne, yana da rufin asiri daidai gwargwado. Don haka shi da Architect Idris ɗin da ita kanta Sfa'u suka tafi aka nemi wani gidan haya self contained su kaɗai, two bedroom flat, ya biya musu na shekara ɗaya. Sai dai matsalar wurin ana samun rashin wutan NEPA, don haka still ya siya musu janareto ɗan madaidaici, yasa aka yi furnishing gidan ya daɗa fitowa yadda amarya za ta zauna ta ji daɗi. Wasu kuɗaɗen ya ba Architect Idris akan ya yi wasu buƙatun da su, tunda Allah bai nufa ya samu aiki ba, kuma ya lura tsakani da Allah yake so masa ɗiyarsa. Rasa bakin godiya yayi, don haka sai addu'a kawai yake ta kwarara wa mahaifin Sifa'u, wanda shi kuma ya jaddada masa in dai zai riƙe masa ɗiyarsa da gaskiya bai da damuwa. Da Architect Idris ya sanar da iyayensa abin arzikin da mahaifin Sifa'u ya mai, sai suka rinka saka mai albarka, don har musamman mahaifin Architect Idris ya yi takakkiya ya je ya mai godiya. Biki na ta zuwa saura ƙiris aka fara maganar kai kaya jere, don ita mahaifiyar Sifa'u gani take talaucin Architect Idris ya wuce misali, don haka bata yi zaton zai yi wani abin kai ba. Sai ta dirje wa ɗiyarta kayayyakin ɗaki da na buƙata masu kyau, ta fidda kuɗaɗenta ta siya, ta sa aka kai gidan da za a kai ɗiyar nata, kamar yadda ita Sifa'un ta musu bayanin anguwa da layin gidan. Bayan masu jere sun dawo ne aka hau mai da zancen kyawun gida da tsarinsa, har da wasu kayayyaki da suka tarar a nan wanda ba a yi zato ba. Ita dai mahaifiyar Sifa'u jin su kawai take, dan gani take dark hunt da aka ce mata ke binta akan ɗiyarta Sifa'u. Sai dai bata furta ba, ta bar wa kanta ta ci gaba da shirin bikin 'ya'yanta guda huɗu. Ranar biki haka aka yi, Sifa'u ta tare, suna zaman su lafiya ƙalau, shi kuma Architect Idris na fita nemo na kansa don ya girmama amanar da aka bashi na matarsa Sifa'u. Bayan kusan shekara sai Allah ya azurta su da albarkar aure, ba abin dai hana su gudanar da rayuwarsu da sauran 'yan uwanta da aka musu aure. Duk sun hayayyafa, sauƙinta ɗaya Allah ya fara ɗaukaka mata nata mijin, don baya barinta cikin tsiya da talauci, yana tsare mata buƙatunta na yau da kullum. Kwatsam ran nan sai aka yaɗa tallan wani building a TV akan architect da dama sun gwada zana shi, amma is either a yi omitting wasu wurare ko a canza tsarin wasu wuraren, ba a samu wanda ya fiddo shi exactly haka ba. Don haka ga miliyoyin kuɗaɗe akan duk wanda ya fiddo shi da kyau yadda yake, to kuɗaɗen nan nasa ne, saboda tsarin ginin na wani babban state house ne da ake so a sake sabo fil, to shine ake neman wanda zai zana shi kamar dai irin na Tokyo Best State House Building. Abu kamar wasa ya kwashe lambobin da aka saka ya danna kira, aka amsa, ya musu bayanin kansa, haka aka bashi adres, ya harhaɗa kayayyakinsa, ya sanar da matarsa, ta mai fatan alkhairi, ya nufi tashar mota ya shiga, ya nufi babban birnin tarayya Abuja. Inda aka tarbe shi, ya yi presenting proof ɗin nasa na kwalayen karatunsa, aka duba, aka yi cross checking, aka ga komai ya yi matching, don haka aka buƙace shi da ya kwana zuwa washegari, ya aminta ya kwana a guest room. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanta muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne